أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وارحم محمدا وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Bayan sallama, muna miƙa godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya ƙaddara rayuwarmu ta kawo wannan lokaci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci wajen faɗin daidai da kuma aikata daidai. A ‘yan uwa musulmi, a bayani akan game da hadisai da suke da alaƙa da ganin wata, ainihin watan Ramadan. Saboda haka yanzu da su za mu fara kafin mu shiga cikin hukunce-hukuncen da yake gudana wato a cikin watan azumi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya ƙaddari rayuwarmu ta kai wannan lokaci. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu izinin aikata wannan a aiki da ake yi cikin wannan wata mai albarka mai alfarma. Allah ya ba mu ikon aikatawa daidai. Wato wata, ko kuma in ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi halittu daban-daban, ya yi abubuwa daban-daban, kuma kowanne bai bar shi kara zuba ba, ya yi mishi ainihin shugaba. To saboda haka nan, kamar yadda ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake shugaba cikin annabawa baki ɗaya, ya zama a cikin ulul azmi guda biyar ɗin nan, da Annabi Nuhu alaihi salam, da Annabi Ibrahim alaihi salam, da Annabi Musa alaihi salam, da Annabi Isa alaihi salam, sannan kuma da a shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama, ya zama wa'annan su ne ulul azmi, aka rairaye su aka tace, aka rairaye aka tace cikin sauran annabawa, sannan kuma aka rairaye aka tace a cikin su guda biyar ɗin nan, aka ɗauki shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zama zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To saboda haka nan sai kuma Ubangiji ya rairaye ya tace a cikin sauran littattafai, akwai Attaura da Linjila da Zabura da Alƙur'ani cikin littattafan da malamai suke bayani da aka saukar. To waɗannan littattafai su ne Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana sunansu ƙyarara. Saboda haka nan kuma sai ya zama shi Alƙur'ani shine mafifici a cikinsu. Kaga annabin rahama shine shugaba, sannan kuma ainihin littafin nashi shine shugaba, sannan kuma sai kuma aka sabkar da wannan littafi a cikin watan Ramadan. Shaharul Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal qur'an wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu. Yanzu dai a taƙaice watan Ramadan shine shugaban ainihin watanni baki ɗaya. To saboda haka nan yanzu abin da muke so mu fara magana a nan shine ainihin game da ganin wata. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Hadisi na farko da za mu fara kawowa a cikin wannan zaman shine wato cikin Muwaɗɗa Maliku. A wa haddasna an Yahaya an Malik an Nafi an Abdullahi bin Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a zakarar Ramadana faqala la tasumu hatta taraw hilala wala tufdiru hatta tarawhu fa in gumma alaikum faqadiru lahu. Kaga wannan hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda kaji mazajen hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Abdullahi dan Umar yake cewa zakara Ramadana, an ambaci Ramadan, fa qala sallallahu alaihi wasallama, sai ma'aikin Allah ya ce la tasumu hatta tarawul hilala, kada ku yi azumi har sai kun ga jinjirin wata, wala tuftiru, kada ku yi ainihin sallah hatta tarauhu, har sai kun gan shi, wa in gumma alaikum, idan ya ɓoye a gare ku kuka leƙa ba ku gan shi ba, faqdiru lahu, to ku ƙaddara shi, ma'ana ku ƙaddara cewa bai kama ba sai gobe, sai ku ci gaba da yin azumi kenan. Kamar yadda wani hadisin na gaba yake cewa an Malik wa haddasna an wa haddasni an Malik ana Abdullahi ibn Dinar an Abdullahi Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Qala ash-shahru 29 fala tasumu hatta tarawu al-hilala wala tufdiru hatta tarawhu fa in gumma alaikum faqdiru lahu. Can aka ce wato a shi kada ku azumce shi sai kun ga jinjirin wata ɗin nan. Malam yake cewa wato nan hadisin na Abdullahi dan Umar yake cewa shi ma a wato na Abdullahi bin Umar ne, shi ma ƙarshen shi Abdullahi dan Umar din ne, yake cewa shi wata din kwana 29 ne, ma'ana 29, ko kuma ainihin zai iya zama ko 30 dare ko kuma a'a 29. Saboda haka sai ya ce to fala tusumu hatta tarawul hilal, kada ku yi azumin nan har sai kun ga jinjirin wata. Ma'ana idan aka ce sai kun ga jinjirin wata, ko da yake ga hadisai nan da za su fayyace mana a gaba. Sannan ya ce wala tuhdiru, kada ku ci hatta tarauhu, ma'ana kada ku yi sallah har sai kun gan shi. Idan ya ɓoye faqdiru lahu, ku kaddara shi cewa bai kama ba. Kamar yadda hadisin na gaba wanda an karɓo shi daga Malik an Sauri bunu Zayyad a an Abdullahi bin Abbasin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zakarar Ramadana faqala la tasumu hatta tarawu al-hilala wa la tuhdiru hatta tarawu fa in gumma alaikum fa akmilu al-adad al-iddatu 30. Yace idan ba ku ga wata ba sai ya ɓoye muku, to saboda haka nan yanzu ya ce a nan sai ku cika lissafi. Cika lissafin shine ainihin 30 daidai, ma'ana 30 daidai. Ka ga malam sai ce a wato sai a nan sai ke cewa al'iddata 30 shine ainihin kwana 30 daidai. To saboda haka wannan yan uwa musulmi kenan, kaga wannan hadisan wato ainihin suna nunin cewa ba a ɗaukan azumi ana mai shakku, domin duk mutumin da ya ɗauki azumi a ranar da ake shakku, wannan azumin nashi ainihin bai yi ba. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wani hadisi na Ammar bin Yasir radiyallahu anhu, Allah ƙara mishi yarda, ƙale ce man sama al-yawmal ladzi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim. Yace duk wanda ya azumci wani wuni da ake shakku, to wannan ya saba ma Abul Qasim, shine baban Qasim, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka ana abin da nake so mu gane shine, a na farko sai ka ji mutane suna cewa ainihin ai ko baka ga wata ba, idan aka ce maka an ga wata to kawai azumi ya zama wajibi a kanka. Haka nan ne, idan aka ce an ga wata azumi ya zama wajibi a kanka, amma a nan gurin shine wa ya ga wata, suwa suka ga wata, mutum nawa ya ga wata. Saboda haka na a nan gurin na farko shine an ce idan adalai guda biyu sun ga wata to sai a ɗauki azumi babu laifi. Idan kuma adalai guda biyu suka ce sun ga wata sai a ajiye babu laifi. To a yau mu gaskiya akwai ƙillatul adala, ƙarancin adalai. Saboda haka shi yasa ma idan ka duba ko mai risala da yake cewa ainihin a cikin shi akwai wani asar da aka kawo game da shaidu guda biyu na ɗaurin aure, sai ce idan an rasa adalai a samu mutum 30 ko 40, ma'ana 30 ko 40 ɗin nan a irin mutanen mu tarikicen tarikice na yau. To saboda haka nan ina ganin abin da ya kamata a samu mutum 30 ko 40 sun haƙiƙance ganin wata. Amma idan mutum ba shi ne ya ga wata da kanshi ba, ɗaukan labari irin na yau wanda a ƙa'ida kowa ya sani, tabbas ne muna cin karo da wannan har kullum. Kuma in mutum zai kula ya gane cewa fa yanzu daga nan kamar shekaru 40 da suka wuce akwai mutumin da bai taɓa yin azumi 30 daidai ba, kullum watan shi nissam yake yi, farkon shi da ƙarshen shi. To saboda haka yan uwa musulmi, wannan abu ne wanda yake mai tsananin tashin hankali. Zan Allah wato Ubangiji a Alƙur'ani da ya ce faman shahida minkum shahara falyasumhu, duk wanda ya halarci watan Ramadana yana nan lafiyar shi kalau, ba dan bulaguro ba ne, falyasumhu, to ya azumce shi. Shahida, eh, an tabbata ba gani ake nufi ba. Abinda ake nufi da shahida shine misali idan aka ce maka an ga wata, to shi kenan sai ka ɗauki azumi. Amma yan uwa musulmi ya kamata mu ji tsoron Allah, masu cewa sun ga wata ba tare da sun ga wata ba su ji tsoron Allah. Sannan kuma kamar waɗanda suke ƙasashen Larabawa irin su Libya da sauransu, to su wannan abin da yake faruwa shine Ainihin a waɗannan mutane sukan ɗaukan azumi ne, sukan yin azumi ne da wani abu, da wani tsari wanda su suna ikirarin cewa idan shugaba ya ce a ɗauki azumi za a ɗauka. Wannan shine abin da suka taso a kai har yanzu da ya zama ba su da wani cikakken shugabanci, amma da shi suke aiki. Ma'ana idan shugaba ce a ɗauki azumi kawai an ga wata, to shi kenan kawai. In a wata ƙasa ma aka gani shi kenan kawai, babu matsala su a gare su. Saboda haka sai su ɗauki azumi. Idan aka ce kuma an gani a ajiye, kuma za a ajiye. Ko da rana shugaba ya ce a ajiye azumi, za a ajiye. To saboda haka nan wannan abin da ake a farkon musulunci ne, amma a yau musulunci ya dagule, ba mu da shugaba na musulunci. Saboda haka nan ɗaukan wannan igiyar a rataya ma wani wanda yake fasiki, a ce shi ne zai ba ku umarni ku ga wata ku ɗauki azumi, a ce an ga wata ku ɗauki azumi, wannan kuskure ne mai girma. Saboda haka nan yanzu galibin shugabannin nan ba addini ba ne a gabansu. Sannan kuma wane shugaba ne wanda ake yarda a rataya mashi irin wannan? Kun ga yanzu hatta da zakatul fitri, idan shugaba na gaske ne wanda wancan lokacin su ne suke ba da umarni a bi, to zakatul fitri ma idan an hudda ba kowa ake ba, shugaba ake ba, shi kuma sai ya raba. Haka nan wata zakka ta dukiya duka shi yake ba da. To mu kaga duka babu wannan. Yanzu ina ruwan shugaba da wani zakka, ko ka hudda ko ka hudda duk ɗaya. To tunda haka ne yanzu kuma sai muka ɗauki igiyar ganin wata muka ba su kawai, da an ce an ga wata shi kenan. To kaga wannan fa aƙidar su ce nake ɗan bayani akai. Saboda haka su ba ruwan su kawai, in dai shugaba ya ce za a yi azumi za a yi, in ya ce za a yi sallah za a yi. To saboda haka na yan uwa musulmi, ina son mu gane da kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu ainihin wato kaga a nan duka waɗannan hadisai da muka kawo ainihin guda uku a cikin wannan littafi namu mai albarka na Muwaɗɗa, abin da ke magana a kai shine ainihin hani ne gaba ɗayan shi. Ma'ana kowanne ana cewa kada ku yi azumi. Kaga can ya ce a ainihin la tasumu hatta tarawul hilala, ya dawo ya ce fala tasumu hatta tarawul hilala, ya dawo ya ce la tasumu hatta tarawul hilala. Kaga wannan duka hani ne. Sannan kuma akwai ainihin wani hadisi na shi ma na Abdullahi dan Umar ne, wanda ainihin yake cewa a sami ito Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a iza ra'aytumuhu fasumuhu wa iza ra'aytumuhu fa afdiru. Idan kun gan shi ku ɗauka, idan kun gan shi kuma ku ajiye. Fa in gumma alaikum faqadiru lahu, ya ce idan ya ɓoye a gare ku sai ku ainihin ƙaddara shi. Ƙaddara wannan shine ce wali Muslim, a wani hadisi na Muslim ya ce fa in ugumiya alaikum faqdiru lahu salasina, idan ya ɓoye a gare ku ku cika lissafin shi cika 30 daidai. Walil Bukhari fa akmilul iddata salasina. Sannan kaga wannan ma abin da yake, amma sai ka ji wasu idan kuka ce a mu ba mu ga wata ba ai yanzu shikenan, sai mutum ya ce a goben ma in ba ku gan shi ba ku yi ta yi. Kaga wannan jahilci ne da rashin hankali. Saboda haka nan idan kai kana ganin duk wanda ya gaya maka cewa ya ga wata ka gamsu za ka ɗauki azumi, to sai ka ɗauka. Kada ku zo kuna jayayya a cikin addini. Babu jayayya yan uwa. Duk mutumin da yake jayayya a cikin addini to wannan bai san abin da yake yi ba. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka nan ka gamsu da wanda ya ce maka ya ga wata, ka gamsu da ganin watan yan kaza, yan kaza, yan kaza, yan gari kaza, yan waje kaza, yan karkara kaza, yan ƙasa kaza, sai ka ɗauki azumi. Wanda ya rage naka. Amma jayayya yan uwa musulmi mu kiyaye ta. Saboda haka dai mu kula da ganin watan nan. Yanzu sai wani ya ce maka to muna babban gari, mu ba mu ganin wata, ya za a yi? Sai a ce maka to ka riƙe lissafin ka tun daga wannan watan, ka san cewa ga ranar da wata zai kama, in ma yayi nissam, in ma yayi 30 daidai. Saboda haka nan a duk inda kake to ina tsammanin in Allah yarda za ka riƙe wannan lissafi. Kada ka kula da lissafin kalandire. Lissafin kalandire yan uwa ba lissafi ba ne na musulmi. Saboda haka nan lissafi ne wanda wasu masu son rai suka ɗora ainihin addininsu a sama. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. Wannan bayani akan waɗannan hadisai ba mu ƙare ba, akwai bayanan malamai masu yawa game da ganin wata, za mu zo mu yi su a hankali insha Allahu. Yanzu za mu ci gaba a nan, za mu dakatar da wannan, za mu ci gaba da kuma meye hukuncin mutum ɗaya idan ya ga wata, ko mutum biyu idan suka ga wata suka gaya ma jama'a, ko mutum ɗaya ya ga wata dai misali mu ɗauka mutum ɗaya ya ga wata sai ya gaya ma jama'a.
Ko kuma ya ga wata shi kaɗai bai gaya wa kowa ba, yaya zai yi? Wannan shine abin da za mu ci gaba insha Allahu a karo na biyu. Allah madaukakin sarki ya gane da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.